Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce 'yan Najeriya su daina tsammanin komai daga shugaba Buhari. Sannan za ku ji cewa Ahmad Lawal ya bayyana albashin sanatoci da 'yan majalisun Najeriya. Sannan za ku ji cewa gwamna Tambuwal ya gana da shugaba Buhari inda ya buƙaci shugaban da ya saka dokar ta ɓaci don magance matsalar tsaro. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa sojojin Nijar da Burkina Faso sun kashe masu ikirarin jihadi 100. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Barcelona za ta haɗu da Napoli a Europa bayan ficewa daga gasar zakarun Turai. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce jiran tsammanin shugaba Buhari ya yi wani abu sama da wanda yake yi daidai yake da jiran gawan shanu. Ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin wani taro kan hanyoyin bunƙasa tsaro da wata ƙungiya mai suna Global Peace Foundation and Vision Africa suka shirya a birnin tarayya Abuja. Olusegun Obasanjo ya ce gaskiya ɗaya ce, Buhari ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa, iyakar abin da zai iya kenan. Idan aka ce sai ya yi sama da haka to tabbas yaudarar kanmu muke yi. Tsohon shugaban ƙasan har wa yau ya kuma ce amfani da ƙarfin soja kaɗai ba zai kawo ƙarshen matsalar ta'addanci ba a Najeriya, dole sai an haɗa da wasu dabarun. Ya kuma ba da shawarar a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, a inda ya ce matsalar tsaro matsala ce da ta shafi yankuna, kuma kowane yanki shi ya fi sanin hanyoyin magance nasa matsalolin. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawal a ranar Litinin wato 13 ga watan Disamba ya bayyana albashin 'yan majalisar tarayya da kuma kuɗaɗen alawus alawus da ake biyan su. Lawal ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda ya ce ya zarce magabatansa wajen amincewa da ƙudurin doka. Jaridar Punch ta rawaito cewa ya bayyana hakan ne a cikin wata makala da aka gabatar a jerin lakcocin 'yan majalisa na farko da cibiyar nazarin harkokin dokoki da dimokuraɗiyya ta ƙasa ta shirya. Sanatan ya ce albashin sanata a duk wata naira 1,500,000 ne, yayin da na ɗan majalisar wakilai ya kai naira 1,300,000, kamar yadda jaridar Blue Film ta rawaito. Ya ce naira miliyan 13 da aka ɗaura jama'a a kai shekarun baya a matsayin albashin da sanata ke karɓa a duk wata ba komai ba ne face alawus ɗin suna gudanar da aiki a duk watanni 3. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi kira ga shugaba Muhammadu Buhari da ya sanya dokar ta ɓaci a jihohin da 'yan fashin daji suke addabar al'ummominsu. Gwamnan ya ce a ganawar da suka yi da shugaba Buhari a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja, ya ce ya faɗa ma shugaban cewa kundin tsarin mulki ya ba shi damar yin hakan. A tattaunawar da suka yi da tashar BBC Hausa, gwamnan ya ce dokar ta ɓacin za ta ba sojoji damar ɗaukar matakan daƙile ayyukan 'yan bindigar. Tambuwal, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne mai adawa, ya je fadar ne 'yan kwanaki bayan da wata tawaga da shugaba Muhammadu Buhari ya tura jihar ta Sokoto da Katsina ƙarƙashin jagorancin mai ba shugaba shawara kan sha'anin tsaro Janar Babagana Monguno don jin jaje bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai. A 'yan kwanakin nan da suka gabata ne dai 'yan bindiga suka ƙona wasu matafiya 23 da ke kan hanyarsu ta zuwa kudancin Najeriya a yankin jihar ta Sokoto, lamarin da ya janyo kakkausar suka da zanga-zanga a sassan arewacin Najeriya.
'Yan sandan jihar Kaduna sun yi nasarar kashe 'yan bindiga biyu da suka addabi yankin ƙaramar hukumar Giwa yayin wata arangama. Dakarun runduna ta 47 da ke Zaria ne suka gamu da 'yan fashin yayin da suke kan aikin sintiri a kusa da ƙauyen Riheyi na garin Fatika ranar Litinin da dare, in ji kakakin rundunar a Kaduna, wato Muhammad Jalige, da yake magana da tashar Channels TV. Mr. Jalige ya ce nan take suka fara fafatawa, inda jami'an su suka yi nasarar kashe biyu daga cikinsu. Ya ƙara da cewa 'yan sanda sun ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da kuma harsasai daga hannun 'yan fashin. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai wasu 'yan fashi suka tare babbar hanyar Kaduna zuwa Zaria, inda rahotanni suka ce an kashe mutum ɗaya tare da sace wasu da dama. Yaƙi da cin zarafin jinsi aikin kowa da kowa ne wanda yake buƙatar iyalai da wanda aka ci zarafinsu su maganu, sannan gwamnati, ƙungiyoyin addinai da na masu zaman kansu, sarakunan gargajiya da sauran al'umma su taimaka gurin tabbatar da an biya waɗanda aka ci zarafinsu haƙƙinsu, haka zalika zai tabbatar sun samu adalci a kan lokaci. Shugaban shirin kare al'umma na gidauniyar Epin Public Health Initiatives, wato Mrs. Chidinma Stevens, ita ce ta shaida haka ranar Juma'a a yayin kammala taron kwanaki 16 na yaɗa manufar yaƙi da cin zarafin jinsi wanda aka yi wa take da a kawo ƙarshen cin zarafin mata, wanda ya gudana a Silk Hotel da ke garin Jos. Mrs. Stevens, wacce har wa yau ita ce ta shirya taron, ta ce dalilin taron shine a ƙarfafa masu ruwa da tsaki a yaƙi da cin zarafin jinsi su ƙara ƙoƙari, musamman ta gurin wayar da kan al'umma game da illoli, jinya da matakan kare aukuwar cin zarafin jinsi.
Maganan akan fyaɗe ya kamata a daina, kuma duk wanda sun san wai aikinsu ne, don ba aikin na mutum ɗaya ba, dukanmu a Najeriya ya kamata.
Dr. Osayi Emmanuel, mai kula da sashen gwajin Epin Public Health Initiatives reshen jihar Plateau, wanda ya koka yadda ake jinkirta shari'a da kuma tsoron tsangwama a matsayin ababen da suka hana waɗanda aka ci wa zarafinsu maganuwa, ya yi kira ga iyaye a kan su ƙara mayar da hankali gurin sa ido a kan yaransu da abokan hulɗansu domin kiyaye aukuwar cin zarafin, inda ya yi kira ga gwamnati da ɗokacin masu ruwa da tsaki a kan su haɗa kai gurin kiyaye aukuwar cin zarafin a gaba ta hanyar wayar da kan jama'a da kuma taimakawa waɗanda aka ci zarafin nasu da ƙwatar musu da haƙƙi.
So muna ƙarfafa cewa iyaye da yara a yi zaman tare, a fahimci juna. Mu iyaye mu riƙe yara, mu gane waye 'ya'yanmu, kuma kullum muna tare da su. Daga nan wani abu ya faru, za su yi marmari su gaya mana iyaye, zai kawo taimako.
Mr. Chungen Yakubu Bagins daga asibitin Kokin, wanda ya yi magana a madadin mahalarta taron, ya buƙaci iyalan waɗanda aka ci zarafinsu a kan kar su wanke su ko canza musu kaya a yayin da haɗarin ya faru, a inda ya buƙace su da su nemi likitoci da jami'an tsaro su ɗauki shaidun da ya kamata saboda su gamsar da shari'a da wuri don kotu ta bi musu kadinsu a kan lokaci. Wakilinmu na fannin kiwon lafiya, Jamilu Abdullahi Mazadu, ya rawaito mana cewa mahalarta taron da suka hada da wakilan ma'aikatun shari'a da na walwalar mata, 'yan jaridu, ƙungiyoyin addinai da sauransu sun yi takaici a yayin da waɗanda aka ci zarafinsu suke bayanin yadda abin ya ritsa da su. To sai kuma labarin ƙetare. Rundunar sojin ƙasar Burkina Faso ta ce aikin haɗin gwiwa da suka yi da sojojin Nijar ya ba su nasarar kashe 'yan bindiga masu ikirarin jihadi aƙalla guda 100, sai dai ta ce an kashe soja aƙalla 14 yayin fafatawar, tare da kama 'yan bindigar 20 da makamansu masu yawa cikin sati 2 da suka gabata. Samamen na sojoji na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Burkina Faso game da zargin gazawarta wajen daƙile hare-haren 'yan bindigar da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida da Islamic State a ƙasar da ke Afirka ta Yamma. Shugaban ƙasa Roch Marc Christian Kabore ya ɗauki matakin korar Prime Ministersa, wato Christopher Joseph Dabire, don farantawa masu zanga-zangar, sannan ya naɗa Lassina Zerbo, abin da ake ganin yunƙuri ne na tunkarar matsalar tsaron.
To sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar Barcelona za ta fafata da ƙungiyar Napoli a wasan gasar Europa bayan da ƙungiyar ta rikito daga babbar gasar zakarun nahiyar Turai ta Champions League a karon farko tun bayan kakar wasa ta 2000 zuwa 2001. Ƙungiyar a ƙarƙashin mai horaswa Xavi Hernandez za ta ci gaba da gwabzawa a wannan ƙaramar gasar ta zakarun Turai, inda duk wadda ta yi nasara tsakaninta da Napoli za ta wuce zagayen ƙungiyoyi 16. Za a yi zubin farko na wasan ne a filin wasa na Barcelona na Camp Nou a ranar 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2022, sannan Barcelona ta mayar da biki a ranar 24 ga watan Fabrairu a filin wasan Diego Armando Maradona da ke birnin Naples, wato filin Napoli kenan. Ƙungiyoyin biyu sun taɓa haɗuwa a zagayen ƙungiyoyi 16 a gasar zakarun nahiyar Turai ta Champions League a kakar wasa ta 2019 zuwa 2020, inda ƙungiyar Barcelona ta yi wa Gerrard da ƙungiyar Napoli da ci 4-2 jimilla. A gefe guda kuma, Sergio Aguero na shirin sanar da yin ritaya ranar Laraba, ƙasa da wata 6 bayan da ya koma Barcelona, in ji rahoton Guillem Balague. Mai shekara 33 na fama da jinya da rashin lafiya tun bayan da ya koma Spaniya da taka leda, wanda ya buga wa Barcelona wasanni biyar kacal. Aguero ya kammala sana'arsa ta maula da cin ƙwallaye 427 a wasanni 786 da ya doka. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau, Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka at Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.